Salatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ne Sani Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne mai magana da yawun Halifa Shehu Muhammad Mahi Ibrahim Inyas a Senegal, Halifan Shehu Ibrahim. Hakika wannan takarda ni ne na je na zo da ita. Abin da ya faru, maulidin da aka gama na maulidin Shehu Ibrahim bara, an samu kamar kilafa haka tsakanin mutane, rarrabuwa. To sai shi shek din sai yake ba tambayar mu me ne muka ga ya zai kawo wanda zai kawo zaman lafiya tun kafin ma shi Sunusi ya ce ya koma sarki. Sai muka ce abin da zai kawo zaman lafiya dole shi tun da shi duka halifofi sun yarda da shi shine halifan Shehu Ibrahim. Yanzu zamani ya riga ya canza, halifofin da aka yi da dalili. Halifa Sunusi na farko a yi mishi halifa ne lokacin da aka raba shi da sarauta. To bayan nan aka zo bayan ya rasu aka yi tunanin ya za a yi, ya za a yi, waɗansu suna ce a mayar kakan shi, a yan uwan shi, ɗan uwan shi masa sarkin Kano Ado Bayero da sauran, aka ce a bari dai a gani. To ina tunawa Malam Isa aka Rabiu, Halifa Isa aka Rabiu, aka zo akan za a yi masa. Su yayin Shehu Ibrahim suka tambaye malamai, malamai suka ce a'a, maganan halifancin ne ya kamata a dakatar da shi ma haka, tunda daman wancan an yi saboda dalili ne tun a wancan lokacin. To sai shi malam sai aka halifa ya je har shi ta gaba aka je a karɓo halifanci daga Morocco, aka biyo ta Kaula suka sa hannu. To bayan ya rasu nan ma aka ɗan jira aka ne, saboda wannan abin da ake samun matsala yawanci ana samun halifanci ne ba daga cikin malamai waɗanda aka san su wanda suke riƙe da aikin ba a cikin su ake, sai sun zama kamar wata halifan siyasa. Saboda haka daga an zo sai a rarrabu, waɗansu su bi wancan malaman, waɗansu su bi wannan, sai zama to kuma duk abu ɗaya ne. To saboda haka yanzu lokaci ya kamata haɗa abin ya zama waje ɗaya. To shine halifan sai ce ya yi muka ce to yanzu yadda za a yi maganar halifanci a cire shi, kai ka zama kai kaɗai ne halifa. Duk wanda ke halifan Shehu Ibrahim ya zama shi, kamar yadda ba a yi halifa a Murtaniya ba, ba a yi a Niger ba, ba a yi a Kamaru ba, to kuma nan wanda aka yi wancan da dalili. To saboda haka yanzu a bar mutane su zauna yadda suke, kowane shehi halifansa a gidan shi. In wani abu ya faru na mu haɗu mu yi magana, haɗu a yi magana. Kai in ka zo kai ne halifar Shehu, ya ce lallai wannan maganar ta. Sannan tunda muna da sannan duk abun da za a yi shi haɗin kai. To sai ya ce ya yarda duk ran da na zo Senegal zai rubuta, zai ban takarda. To alhamdulillah wannan zuwan na ina dan na zuwa ya ce yara su je su kawo takarda. To an je takarda aka zo ya ce za a saka mata hannu, aka sa mata hannu, aka turo mana hoton ta misali kenan. To saboda haka mun yi magana da shi da izinin sa ne cewa to yanzu tun da Allah ma to kwanakin baya sai aka ce to ai yanzu aka ce an ce Sunusi halifa za a ga kamar an ci masa mutunci. Saboda haka a bari a ga Allah zai kawo mafita. Saboda haka yanzu sai shege ce ai shikenan Allah ya kawo mana mafita, tun da ya ce ya koma sarki, to haka ba za a haɗa halifa da sarauta ba, kuma ba ka zama gwamna ba, ka zama shugaban kasa ba zai yi ba. Saboda ba ka ɗauki halifanci na malamai ne, ba ka ɗauki almajirai ka kai su fada su zama kamar bayan sarki ba. Da tun da ka koma sarki, shi yasa shi Sunusi halifa na farko lokacin da aka ce za a da shi sarki ya ce a'a, ai halifanci ya fi masa sarauta. To haka sai ya zauna har ya mutu. To shi wannan bawan Allah tun da ya ga sarautar ta fi masa halifanci ya koma, to dole khilafa su ka kamar Allah ya kawo su malamai saukin ba a ci masa mutunci ba, shi ne ya koma sarki, kuma da ba a sarki kuma a yi khalifa. To saboda haka shine shi ya tabbatar da wannan yanzu harka ta Tijjaniya kamar yadda take da tana hannun Sheikh Dahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale da sauran malamai. To shine wannan shine tabbacin abin da yake cikin takarda.
Masha Allah. To wannan takarda ta kai ga isa ga shi mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu cewar ga matakin da aka ɗauka?
Takarda ai ba tashi ba ce, an aiko ta ne wa nan ƙasar wa almajiri. Abinda Shehu ya rubuta takarda zuwa ga masoya da mukaddamai da khalifofi, takarda kamar zuwa Shehu Ɗahiru Bauchi ne, ala ra'asihim zuwa ga Sheikh Ɗahiru Bauchi. Bayan abin da muka zauna muka ga ya dace mu yi ga abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, maganan khalifanci mun cire kujerar, saboda dama an yi ta ne don ta haɗa kai, amma ta zama tana rarraba kan mutane. An cire ta, babu wani halifa a Najeriya yanzu, halifan Shehu Ibrahim shine halifa. Harkan Tijjaniya kuma a Najeriya tana hannun Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale, da yadda duk suka yi shawara.
Sannan
Na yanzu kenan babu maganar halifanci a Najeriya gabaki ɗaya?
A babu halifanci irin wannan wanda suke yi na wancan.
To yanzu waɗanda za su ci gaba da gudanar da harka ta Tijjaniya shine ka ce wannan malamai?
Yadda Shehu ya rubuta shine al'amarin babu khalifanci yanzu, amma al'amarin Tijjaniya ya koma hannun Sheikh Ɗahiru Bauchi da Sheikh Ibrahim Sale. Su ne shugabanni, su ne za a yi shawarar su, duk abin da ya dace suka yi su can sun yarda da shi.
To na kira kuma za a yi wajen samun zaman lafiya, musamman a yadda ake gudanar da wannan tsari.
To zaman lafiya ba abu tashi hankali dama ce. Ba zai tashi hankali ba kamar da Shehu ya faɗa. Na ɗaya halifanci, na biyu al'amarin mu mayar hannun malamai, na uku akwai taron maulidin Sheikh Ibrahim da ake yi, yace yau nan ma ya ga ana rarrabuwa, saboda haka yanzu a mai da shi maulidi ɗaya, ya zo murya ƙarƙashin shi halifa na Sheikh Ibrahim, shi za su kawo kwamiti, za su kawo mutane daga can mahal da kwamitin Najeriya a shirya wannan maulidi. Na huɗu za a yi babban majalisa ta malamtar ɗariƙan Tijjaniya ta duniya gaba ɗaya, wanda za ta duk kowace ƙasa za a tura mata nata, za su yi majalisa su riƙa zama suna shawarwari, suna ganin suna shawarwari tsakanin su saboda ci gaban su. A kira da zan yi zuwa ga jama'a shine jama'a su ji tsoron Allah. Al'amarin addini al'amarin malamai ne. Dan Allah dan annabi a daina shigowa, ana shigo musu saboda zuwa ɓata, don ana ganin suna da kunya, don ana ganin suna da mutunci. Yanzu kamar yanzu zaka ji waɗansu, yanzu nan zaka ji waɗansu sun fara cewa an je Kaula an samo takarda, an ci takardar. Ni na je da kaina, ni da Alifa muka yi magana. Yanzu za a koma ka same shi saboda jin kunya ko zai iya nuna maka. To ka gani, mutane su gane su bar su. Kuma gaskiya ta Allah yanzu ga ta malam, kai a tambaye ka dan Allah dan annabi, a tambaye ka a ce maka da Allah da annabi yanzu su waye ya kamata shugabanci Tijjaniya a Najeriya? Dan Allah a tambaye ka. Wani aka tambaye ka yanzu a ce dan Allah su waye ya kamata shugabanci Tijjaniya a Najeriya yanzu ne a yanda haka zaka ce su Sheikh Dahiru, ai su Sheikh Dahiru Bauchi su ne shugabanni. Zaka ce a wannan ai su Sheikh Dahiru Bauchi, wannan su malaman san su, wannan halifancin zamani ne. Tunda halifancin zamanin ya dawo yana haɗa faɗa tsakanin.